Matakan kullen corona da gwamnatin China ta sanya. Masu zanga-zangar adawa da matakin sun sake mamaye titunan sassan ƙasar a dare na biyu. A yanzu zanga-zangar ta watsu zuwa birane da dama na ƙasar, ciki har da Beijing da kuma Shanghai, cibiyar kasuwancin China. Daraktar hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch a China, Sophie Richardson, ta ce sun damu akan halin da ake ciki da fargabar martanin gwamnati.
These are not isolated incidents, and the way that people are reinforcing one another's messages is
Ta ce wannan ba wai abu ne da ake yi a keɓe ko mutane na tura juna sakonnin ƙarfafa gwiwa ba, abu ne da ake yi a bayyane, amma kuma mun damu matuƙa kan matakin da hukumomi za su ɗauka kan wannan. Shugaba Andrés Manuel Lopez Obrador na Mexico ya shiga cikin magoya bayan sa sama da 100,000 wanda ke maci a babban birnin ƙasar a daidai lokacin da ake sukar matakin ɗage sauye-sauyen tsarin zaɓen ƙasar. Mr. Lopez Obrador dai da ya cika shekaru 4 a karagar mulki ya sake tabbatar wa 'yan Mexico cewa ba zai taɓa yunkurin sauya kundin tsarin mulkin ƙasar ba domin samun sake tsayawa takara a shekarar 2024. Makonni 2 da suka gabata, dubban 'yan adawa sun yi zanga-zanga domin nuna adawa da shirin sauya matakan, wato domin yin adawa ga shirin sauya ma'aikatan hukumar zaɓe da gwamnati ke shirin yi. Hukumomi a birnin Kiev na Ukraine sun ce suna gab da kammala aikin dawo da wutar lantarki ga miliyoyin mutanen da ke fama da matsanancin sanyi bayan sojin Rasha sun ci gaba da kai hare-hare da suka lalata cibiyar wutar lantarkin birnin. Shugaba Volodymyr Zelensky kuwa ya ce yana sa ran za a ci gaba da kai harin makami mai linzami a cikin wannan mako.
Ми розуміємо, що терористи готують.
We understand that the terrorists are planning new strikes.
Ya ce mun san 'yan ta'adda za su ƙara kawo hari. Abin takaicin shine matuƙar suna da makamai masu linzami ba za su sassauta ba, amma za mu iya taimakon juna ta hanyar taimakawa waɗanda ke cikin mawuyacin hali. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mayakan ƙungiyar Al-Shabaab sun kai wani hari a otal da ke kusa da fadar shugaban ƙasa a birnin Mogadishu. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan birnin, Sadiq Dushime, ya ce jami'an tsaro sun shawo kan lamarin.
The first thing that was heard were multiple explosions, followed by loud gunfire.
Amma wakilin BBC cewa yake abu na farko da aka fara ji shine karar ababen fashewa da kuma harbin bindiga babu kakkautawa a cikin otal ɗin Villa Rose da jami'an gwamnati ke amfani da shi, wasu ma a nan suke dindindin. Ministan wato mahallin Somalia, Adam Auhersi, na daga cikin waɗanda suka tsallake rijiya da baya, ya kuma tabbatar da hakan a saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tumadalla, shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano da kalaman da ya a makon jiya kan za su ci zaɓe ko da tsiya-tsiya sun ci, wato sai sun ci zaɓe a jihar, ya ce an yi masa mummunar fahimta.
Tsiya-tsiya takobi ce, tsiya-tsiya mashi ne, tsiya-tsiya wuka ce ko bindiga ce tsiya-tsiya. Ai dagewa ce lalle ka tsaya sai ka yi ƙoƙari an ci zaɓe, abin da ake nufi kenan. Su abokan hamayyar mu ai shakkiyanci ne, sun san me muke nufi. Saboda haka ya kamata mutane su gane ba kalma ce ta husuma ba. Wannan kalmomi ne na ɗan siyasa, kalmomi ne na burga na ɗan siyasa.
To idan kuka biyo mu a cikin shirin muna ɗauke da ƙarin bayani, amma bari mu faro rahotannin namu daga ƙasar China, inda a ci gaba da ƙalubalantar tsauraran matakan kullen corona a China, masu zanga-zangar adawa da matakan gwamnati sun mamaye titunan biranen ƙasar a dare na biyu a jere. Suna dai amfani da fararen takardu a matsayin abin da suke ɗagawa a yayin wannan zanga-zanga. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Wasu hotuna da kuma bidiyo da ake yadawa a kafafen sada zumunta sun nuna yadda ɗaliban jami'a a birane kamar Nanjing da Beijing suka riƙe farar takarda ba tare da rubutun komai ba, suna kuma ɗaga ta ba tare da wata hayaniya ba. Ɗaruruwan masu zanga-zangar sun yi taho gama da 'yan sanda a Shanghai a jiya Lahadi. Wani mazaunin birnin ya shaidawa BBC cewa ya shafa shekaru 15 bai ga zanga-zanga kamar wannan da ake yi ba. Kazalika a jiya masu zanga-zangar sun riƙa kira da shugaba Xi Jinping da ya sauka daga mulki. Ba kasafai ake samun zanga-zanga ta bazu a China ba. To amma a wannan karan mutanen ƙasar sun harzuka da dokokin kullen corona da gwamnatin ƙasar ta sanya. Masu sharhi sun shaidawa BBC cewa zanga-zangar ta nuna irin yadda al'ummar ƙasar suka gaji da irin dokokin kullen corona da ake sanya musu a ƙasar. Wannan matar mazauniyar birnin Shanghai ce, ta kuma bayyana cewa
觉得中国人民斗争，争取自由还有。
Ce ina gani al'ummar ƙasar China na ƙoƙarin ganin samun 'yanci daga tsauraran dokokin kullen corona da aka sanya a wannan karan. Kowa ya gaji da dokokin duk da cutar da ke yaɗuwa. A don haka muna buƙatar ganin an samu canji. A safiyar yau, jami'an tsaro sun sanya shuɗayen shingaye akan tituna a Shanghai, wato a daidai wajen da masu zanga-zangar suka taru a ranar Asabar. A yau dai babu hayaniya ko ifa-ifa a zanga-zangar, inda masu zanga-zangar ke yin ta salin alin.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To sai kuma Najeriya, inda ake ci gaba da kiraye-kirayen a saki wani ɗalibin jami'a da ake zargin jami'an tsaro daga fadar shugaban ƙasa sun kama shi, tare kuma da tsare shi a cikin sirri tsawon kwanaki ba tare da shari'a ba. Iyayen Aminu Adamu Muhammad sun ce an kama ɗan nasu ne bisa zargin wasu kalamai da yi wa uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari a cikin watan Yuni. Wata majiya a jami'ar tarayya ta Dutse, inda aka yi awon gaba da ɗalibin, ta ce jami'an tsaron sun yi kaman ne ba kuma tare da sanin hukumomin makaranta ba. Muktari Adamu Bawa yana da ci gaban wannan rahoto.
Mahaifan ɗalibin wanda ke aji huɗu a jami'ar tarayya ta Dutse sun ce kama Aminu Adamu Muhammad ya jefa su cikin tashin hankali da kwanan zulumi, sai da aka shafe tsawon kwanaki kafin samu labarin ɓacewarsa. Daga bisani ne aka kira mahaifin ɗalibin don shaida masa cewa Aminu yana tsare a Abuja. Batun ya haddasa tada jijiyoyin wuya musamman a shafukan sada zumunta da gagarumar muhawara akan dacewa ko rashin dacewar hakan. Iyayen Aminu sun ce an kama ɗansu ne kimanin kwana 11 da suka gabata, inda aka ci gaba da tsare shi bayan an lakaɗa masa duka a Abuja. Shehu Baba Azare shine ƙanin mahaifin Aminu.
Ban bai sani sai bayan kwana 5 abokin yaron sai ya kira mahaifinsa, shi Malam Adamu, yake ce masa to shi ba bai ga Aminu ba kwana kusan 5 a makaranta. To bayan yin wannan maganar, sai kwana ɗaya bayan Monday da ta wuce kenan, sai shi kuma Aminu ya kira baban nasa ya ce ga abin da yake faruwa, cewar an zo an kama shi, an kai shi fadar gwamnati kun matar shugaban ƙasa, an masa faɗa, an daddake shi, kuma daga baya an kulle shi a wani wuri. Wannan ta yadda ya samu damar yin wannan, bayan an dake shi, an kai shi, an kulle shi, wani daga cikin security da suke tare da shi sai ba shi waya ce kira babansa ya gaya mar. Daga baya kuma shi Adamu ya faɗaɗa mun, yake ce mun hukumar makaranta ta kira shi, wanda take ce mashi ita bata da masana da an zo an kama shi, amma sun samu labari an kama shi.
Wannan fitar burtu don kama ɗalibi a tsakiyar jami'a abu ne da ya tuna wa 'yan Najeriya da yawa mummunan abin tashin hankalin nan na batan Abubakar Idris Dadiyata, matashin da aka sace cikin dare akan hanyarsa ta komawa gida a Kaduna, kuma sama da shekara 3 kenan har yanzu ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba. Wata majiya a Dutse ta ce kama Aminu Adamu ya yi matuƙar da hankali a jami'ar da ma a tsakanin iyayen ɗalibanta, bisa la'akari da halin taɓarɓarewar tsaro da ake ciki. Rahotanni sun ce kama matashin baya rasa nasaba da wani rubutu da yi cikin watan Yuni a shafinsa na Twitter, inda aka yi zargin ya sa hoton matar shugaban ƙasa kuma ya zarge ta da cin kuɗin talakawa bayan ya tanka ƙirar da Allah ya yi mata. Mutane da yawa sun soki lamirin Aminu da cewa abin da ya bai dace ba, don kuwa ba lalle ne yana da hujjar zargin da yi wa Aisha Buhari ba. Yayin da wasu ke cewa kama shi da tsare shi a sirrance ba tare da kai shi kotu ba shi ma keta doka ne, kuma bai kamata a samu hakan daga iyalin shugaban ƙasa ba. Da na dai ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam kamar Amnesty International suka fara sa baki a gangamin neman a saki Aminu Adamu. Matashin, a cewar kanin mahaifinsa, na gab da fara rubuta jarabawarsa ta ƙarshe a jami'a kafin faruwar wannan lamari.
Tashi hankali dole muna ciki, babu yadda za a ce ɗanka ya ɓata kuma ya shiga irin wannan hannu hankalin ka bai tashi ba, saboda irin wannan al'amari ya faru wuri da yawa, wani ma ba a jin labarin. Saboda kwaɗayin mu a yi haƙuri a saki, ta yi haƙuri ta saki, tunda ita uwa ce. Wannan shine abin da muke fata.
To na dai tuntuɓi hukumar jami'ar tarayya ta Dutse, amma bata ce uffan kan wannan lamari ba. Haka zalika na kira Peter Afunanya, mai magana da yawun hukumar tsaro ta DSS, sai dai ya ce hukumar su bata kama Aminu Adamu ba. Don haka na ta kiran mai magana da yawun uwar gidan shugaban ƙasa Dr. Aliyu Abdullahi don jin ko me za su ce kan zarge-zargen da aka yi wa Aisha Buhari, sai dai bai ɗaga waya ko amsa rubutaccen sakona ba. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam dai sun ce akwai gagarumin ittifaƙin cewa tsare mutum cikin sirri ba tare da an ba shi damar ganin iyaye ko iyalinsa ko lauya ko likita ba na iya kaiwa ga aikata gagarumin keta 'yancin ɗan adam, abin da iyayen Aminu ke addu'ar ganin bai faru ba. Muktar Adam Bawa, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda ma'aikatar sufuri ta ƙasar ta bayar da tabbacin cewa tana ƙoƙarin kammala shirye-shirye domin ci gaba da gudanar da sufurin jirgin ƙasa tsakanin babban birnin tarayya Abuja da Kaduna nan da 'yan kwanaki masu zuwa. An dai dakatar da sufurin jirgin ƙasan ne a cikin watan Maris da ya gabata bayan wani hari da 'yan bindiga suka kaddamar wanda ya sanadin mutuwar kimanin.